Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Gabani mu proceed, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai shirin mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. In ka miss, ka hauka wannan site nan ka search, za ka same su ka listen from A to Z. Wato wannan samari wani mutum ne da ke Kano wanda ake kiran shi Rabiu Rijiyar Makirci. Shi wannan guda-gudan kuma shi ne ake kiran Rabiu Rijiyar Sharri. Ina ce kun ji maganan da ni da shi muka yi, wanda ya kasa rantsuwa, ya sa kafa ya gudu. Mutane suna mamaki, ya mutum za ka kasa rantsuwa ka cewa ya da magananka? Mu have a discussion. Let's go right now on Qibla FM. Gaskiya da ku ji. Now. Awesome. Kuna sauraron mun Qibla FM again, na ga da dukan kuna ce muku salam. Nan Qibla FM gaskiya ke ji, kowane lokaci muna siye kan gaskiya. Mun faɗi gaskiya, mu nanata gaskiya. Ina ce duniya mutane da dama kun ji wani kiran da na yi ma wani malami wanda suka ce wai ana kiran shi Rabiu Rijiyar Lemu. To wannan mutumin wasu haka suka san shi, shi ne guda-gudan na ce muku sunan shi Rabiu Rijiyar Makirci. Wato na kira shi, muka kira shi ya zo ya muna abin da yake musulunci ya ce a matsayin shi musulmi kuma malami ya yi, shi ne ya yi rantsuwa game da wani abin da yake sun yi, wani maganan da yake sun yada game da wani bawan Allah mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Da suka yada wannan maganan, shi wannan mutumin ga ya san ƙarya yake yi, ya san ba gaskiya ba ne, amma shi suka shiga suka kulla wannan abin da suka yada. Shi wannan Rabiu Rijiyar Sharri, Rabiu Rijiyar wato Makirci, shi ne ni sunan da na bashi kuma sunan shi ne. In sai an ka ji an ce maka Rabiu Rijiyar Makirci, to shi ne wasu suke ce Rijiyar Lemu, Rabiu Rijiyar Lemu ne shi sunan shi da na bashi, sabon sunan shi Rabiu Rijiyar Makirci da kuma Rabiu Rijiyar Sharri. Abin da yake yi kenan, domin muna so mu fidda wannan shakkun nan. Aka ce mishi wannan abin da mutanen millions duniya suke gan kamar sharri kuka yi ma wannan bawan Allah, makirci ne, ku yi rantsuwa, kai ka rantse da girman Allah kaman ba da ka yi shi saboda Allah ne. Na aje mishi tsarin rantsuwan, kun ji yanda na kira shi na gaya mishi. Pup, she Rabiu Rijiyar Makirci she gudu, ya gudu, ya kasa yi wannan rantsuwan. To yanzu wannan abin da ya kasa ya yin nan, duk mai hankali wanda yake kana shakka abin ma tun farko, ya kara sa ma mutane shakku, ya kara nuna ma mutane kaman wannan sharrin da muke cewa an kullen nan gaskiya ne, domin gashi ya kasa rantsuwa. To da wannan firan ya yawo, ya kasa yi rantsuwan, ya gudu, she kaga ga wasu mutane suka ce wai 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 wai, in ji su suka ce wai ya aka yi har wato wannan malamin ya sa kanshi kunya, ya kasa yin abin, kuma gashi na duniya ana ji. She na yi mamaki, ashe kun san kamar ya sa kanshi kunya, ashe kun san kuma suka ce wai ya aka yi kuma suka bar aka kira shi har asirin shi ya tonu nan kuma. Ashe kun sani sarai kamar asirin shi ya tonu, kuma abin da suka yi nan ba da gaskiya suke yi ba. Ashe kun san duka. Ah, ashe kun sani duka. Yanzu she suka ce wai za su ba su shawara, wai za su ba su shawara fawo shawaran nan ne wai in ba su bari irin su Rijiyar Makircin ga sun shuru ba, wai sun kara matona ma kansu asiri, don Fuad Umar ya fito da su, ya bayyana su a gan kamar abin da suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar nan sun kulla mishi sharri ne. Sheikh Abdul Jabbar bai zage manzan Allah ba, amma wani ga mutanen ga Rabiu Rijiyar Makirci da Rabiu Rijiyar Sharri su suka yada wannan abin nan, suka so su tura ma mutane Domin su yi shanin siyasansu da shi. Yanzu al'umma da ake so a kara gane gaskiya, sha ka ce malam yi rantsuwa kamar tsakaninka da Allah abin da kuke yin nan ka yadda 100% kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zo ya kafa karatu ne da niyya zai zo zage manzo da sallallahu alaihi wasallam. Yi rantsuwa kamar ka yadda kan wannan abin nan. Ce kasa yi, bai yi, amma she ce a dai yarda da maganar shi. Wane kai? Kai ba annabi ne? Wannan samarin da ke Kano, ire-iren su da yawa suna zana wurin nan, sai su yi kamar kansu kamar su annabawa ne fawo. Abin ban dariya. In ya zauna zai yi wa'azi, zai karatu, sai ka ce ma shi ma bai tusa. Tusa ma ka ce ba su tusa. Sun deke kansu wani big people ne, kamar su nan wani annabawa ne. Hey, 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 hey. Mu na, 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 an mutum ka shiga gonan kulla sharri da gonan makirci, ka yi guntu ka zauna kawa ce wai kai ka zo ka zauna in kai karatu ka sa ce masha Allah, masha Allah. Oh no, oh no. Haba, raguna ke yin haka nan fawo, mu kuma mutane ne. Shi yasa ba za mu shiga wannan abubuwan ana yi da mu ba. Muna faɗin gaskiya ne. Ba wani kai, ba ka iya ka zo ka yi wani dabara ka ce wai ka canja muna yanda za mu yi magana domin kar mu faɗi gaskiya. Sai mu faɗi gaskiya. Wa'annan element, wa'anda yake sun ce wai ya aka yi har aka samo shi ya kasa rantsuwan, duniya suka ji, suka ce wai asirinsu ya tonu. Suna fadiwa kaman maza, maza, maza a karɓi wayansu, a riƙe wayansu, in ba ka asirinsu ya kara tonuwa. Fuadu Umar ya fito da maganganun nan. Wannan mutanen nan, tsakani da Allah, kai da kake wannan tunani ma da kanka ka san kaman kana cikin makirci wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar da aka yi mishi. Kana ciki. Domin gashi nan, in dai ba mutum an yi wannan makirci sharri ba, ya zai kasance an ce ka yi rantsuwa kana gudu, malami? Malami o, ya za ka yi gudu? Ya za ka firgita kaman kai ya ka yi ma aka kasa samun ka yi rantsuwa kuma aka ji kuna cikin damuwa. Kuna cikin damuwa. Don yanzu ga tambaya nan. Wannan ce mishi ya yi rantsuwa, inda ya yadda tsakanin shi da Allah yana yin saboda Allah, kuma abin da suke zarge Sheikh Abdul Jabbar ya yin nan, ya yi rantsuwa kaman shi ya yarda kaman haka nan ne Malam Abdul Jabbar ya zo kafa karatu domin ya yi wannan abin nan. Ya yarda kuma kaman saboda kiyayyen shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suke gan ya za zauna ya yi karatun nan. Ya yi rantsuwa kan wannan abin don sharrin da suka kullama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka ce ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam. She Rabiu Rijiyar Makirci she kasa rantsuwan. Ya kasa yi rantsuwa. Ya yi gudu. Ni ma da na gan samani ma bai yi gudu. Gudun na ya yi gudu da sauri sauri. Ya gudu. Domin me? Ya shigo gonan Fuad Umar bai sa takalmi ba, kaya ta sauke kafafuwan Rabiu Rijiyar Makirci. Ya sauke kafan shi, ya sauke kafan shi. Wannan tambayan da na yi mishi, na ce mishi, kai ne kaza, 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 ka ce kaza, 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 to yanzu ka sa wa mutane shakku, ana gan kaman shari kuke yin da rayuwar wannan bawan Allah. Kuna siyasa da shi ne, kun san wannan bawan Allah ba zai iya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Kun san yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuna da bambanci da shi, sai kuka kulla mishi wannan magana, kuka ce wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan makirci ne, wannan sharri ne. Yi rantsuwa ka wanke kanka. Shi Rabiu ya gudu. Yanzu da aka ce ya yi rantsuwa ya kasa nan, ya kasa ya yi wannan rantsuwan. Ina tambaya waɗanda yake suna cikin damuwa. Shin haramu ne ka gama mutum dan wanka musulmi ya yi rantsuwa domin ya tabbatar da maganar da yake faɗi wannan gaskiya ne? Haramu ne ko ba haramu ba ne? Shi da tambayar nan fawo. Ga phone lines in Kibla FM, mun buɗe number mu na waya. In kana saurara, ba za ka zo ka aika muna wani sako ni kai, wani kyankyaso ko wani kuda, wani sauro ya je zauna wani lungu. Eh, Fuad Umar ne ya ce kaza. Ai, Fuad Umar nan, wannan ya ce kaza. Sai kai, kai, irin wannan ba mu da lokaci wannan mutanen nan.
Wani kan kananan kyankyasun da ba su son aiki, ba su son sana'a, suna so a kira sunansu, su yi suna, a ce da an kira sunansu domin su samu hanyar da za su bi cikin su kara karban kuɗi mutane. A ba mu da lokaci wannan mutane na kanana wanga kuda da ka buga pap sai faɗi. Wake da lokaci ne wannan elementin nan? In ka ma turo ma Kibla FM wai ga wani kyankyaso ko wani mutum da yake kuda ya zauna wani wuri yana wani shirme, kada kanka ma mun taba maka block. Ba mu da lokaci wannan abin nan. Ba mu da lokaci wannan abin nan. Ka fari gaskiya kan maganan nan. Yanzu waɗanda suka ce wai me yasa aka ce wannan malamin nan ya rantsuwa? Tambayan da nake musu shine, yin rantsuwan nan haramun ne ko ya dace? In dai haramun ne, aka gwada mini dalilin abin da ya sa ya zama haramun, to ka gani mun ce ba yin rantsuwa cikin musulunci. Amma in dai ba haramun ba ne, she a ba mu answers. Shikenan, za mu je to the phone line mu doko wani kiran nan, amma ba zuwa gaya fawo, ba a kira Kibla FM gaya fawo, ba zuwa gaya, ba zuwa ka zo da wani evidence, maganan nan straight to the point. Ga wani kira. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam, Sheikh Fuad Umar.
Na gajiya dan waya, suna daga na ke kira?
Suna na Yahaya Adamu Abubakar daga nan Lagos, Nigeria.
Fata alhairi dan wa, mutan duniya na sauraron ka.
Ina jinjina ga Sheikh Fuad Umar, mun baka shugaban masu tona makiya Allah da manzan Allah asiri. Muna jinjina.
Masha Allah. Na'am. Dan wa
Fuad Umar, na ji duk abin da ake tattaunawa akan wancan makaryatawa da suka yi wa Malam Abdul Jabbar sharri.
Na'am.
To kaga wannan, kaga kiran da ka masa, idan gaskiya ne ya kamata a ce ya rantse, ya rantse din. Idan dai mutum akan gaskiya yake, ya kamata a ce ya rantse din.
Haka nan ne. In dai ba makirci ba ne, in dai ba shari ba ne.
In dai ba makirci ba ne, ka gani dan ɗariƙar Tijjaniya ne, amma ban yarda cewar Malam Abdul Jabbar zai zauna kawai ya ce wai yau na zauna kawai da niyyar, ya zauna da niyyar cewa zai zagi manzon Allah ba. Kai ka san wannan abun, musulmi kai ko kirista ba zai yi haka ba, balle musulmi da yake kallon gabar ya yi sallah.
Na'am.
Su dai abin da suke wannan suke kiyayya akan Malam Abdul Jabbar, ɗaukakar da Allah ya bashi, Allah bai basu ita ba, shine wannan abin yake damun su.
To yanzu ina so wayanda suka ce suke wunu hunu hunu su abu ne, shin rantsuwa da na ce yayi rantsuwa ya kasan nan, addini ta ana kai ka ce wai malami yayi rantsuwa ne ko dai ya fi ƙarfi ne? Ina so su zo su gwada inda addini ya hana.
Babu wanda tun da manzan Allah ya fito zai rantsuwa, shi waye shi? Ya kai ƙasar da manzan Allah ya taka daraja? Manzan Allah ma ya fito zai rantsuwa da kafurai. Ko ka manta ayatul mubahala?
Haka ne.
Cikin Qur'ani kuma take.
Haka aka yi. To wannan mutanen ne shin su ba su karanta wannan ba ne? Su ba su duba wannan wuraren ba ne?
To a'a, sun duba, tsabar munafurci ne da kiyayya. Su da makiya Allah ne, makiya manzan Allah, yan siyasar addini ne, yan izala munafukai ne. Kowa ya san izala munafukai ne wa'annan malaman da gadon ƙarya. Kaga gadon ƙarya yadda yawa Professor Ibrahim Maqari ko
Ya mishi shari, ya mishi shari.
Professor Ibrahim.
Dan wa, amma dai ba dukan su ne ba, akwai wasu izala ne, amma gaskiya ta kasa suna ba su tare da wannan abin, an fi su ƙarfi ne, ba su yadda kaman an yi adalci ba. To Allah ba su ƙarfin faɗi wa fili.
To da wancan To baka san baka tuna mana da mushen kura ba?
Na'am. Na'am.
Mushen kura.
Eh, suna nan, su duka sun san kansu. Na'am. Oh, no, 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 no. Wannan kiran ya drop, ya drop, ya sake kira. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan mutumin ga Rabiu Rijiyar Makirci. Shi guda gudan nan ne kuma Rabiu Rijiyar Sharri. Ba annabi ba no. Kai sa kari manzan Allah, bin da manzan Allah yi wannan samari zai zo daga Kano, a ce ka je ka ku shirya abu, a ce ku yi rantsuwa, kuna gudu. Ku ce ku kun fi ƙarfi a muku magana, ce ku rantse da girman Allah, da girman Allah fawo. Ba mu ce da girman wani abu ba. Malamin da yake imani ya shige ka da kyau, ka san kaman an ce ka yi da girman Allah, kana yi, inda ba son zuciya da son rai Da niyan makirci da shari ake yi ba. Ga wani kiran nan, salam, ya suna, daga nake kira?
Eh, salam, suna Abdullah Malam Hussein Jega.
Gyara sayonka, dan wa Abdullah.
Eh, na kira ni Mr. Fuadu dan yi ma godiya akan wannan program naka da kake gabatarwa a wannan page naka.
Mun gode maka. Kana saurara ta ɓangaren
Allah subhanahu wataala ya ƙara kiyaye ka bisa ga makiyanka, saboda yanzu you are facing a lot of challenges.
Na'am, don fanin gaskiya.
Yawwa, don haka za mu taya ka da addu'a, Allah subhanahu wataala ya kare mana kai, Fuadu.
Amin, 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 amin.
A ci gaba da nanatawa, a ci gaba da nanatawa, malam yayi gaba, makiya suna nan suna ta haushi, malam ya wuce, ya yi nisa. Farin ko babban waliyan Allah ne wallahi, Fuadu.
Wannan gaskiya ne.
Nanata, muna godiya sosai.
Wannan babban wali ne, ba shakka. Kuma kana saurara ta ɓangaren wani ɓangare ne, ta Facebook page Kibla FM ko?
Eh, gaskiya ne, ina sauraron ka ne daga page ɗin Kibla FM.
To, ku faɗi musu gaskiya wurin nan kuma. Mun gode maka da kira, dan wa. Thank you.
Yayi, babu damuwa Fuadu, muna godiya.
Thank you. Dan wa ya kira, ya yi fatan alkhairi. Dan wannan yana zurfin tunani. Wannan abin da ke faruwan nan, jama'a, fata wa'annan makirai suke yi kaman Fuad Umar ya bar nanatawa. Amma tsakani da Allah, menene laifin cewa a yi rantsuwa in dai ana fada gaskiya game da wannan shani? Menene laifin? Ina jira wani da zai zo ga wannan laifin. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum, dan waya suna?
Assalamu alaikum.
Na'am. Oh no, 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 wannan kiran ya duba ya sake kira. Za mu doko wani kira kuma right away. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Wani kira ya zo, mun doki kiran ya yi shiru. To, mun dibiya shi kuma right away, babu lokaci. In ka kira ka doki kiranka ka yi magana. Kun ga yadda aka kasa. Bi ma'ana abin da aka ce shi wannan malamin ya yi domin ya fidda shakkun nan. Musulunci ya ba da dama a yi wannan tambayan, a ce ya yi rantsuwan. Amma wasu na duban shi kamar wani wato ƙaramin ba annabi ne. Shi wannan samarin, shi yasa suna kaman a tun da shi dai ne kara ce ya yi rantsuwa. Wani son rai ke ga. An wannan son rai ne da son zuciya ne. In ba ka ba, ba dalili da ya sa ba ya faɗi mishi ya yi rantsuwa. Sai ka ce wai kai, wani ya ce wai da ya samu yanda zai yi ne lokacin da zai kasa ya yi rantsuwan nan, shi ya yanke wayan nan domin kar duniya su ji wannan abin nan. Dan wani an ji. An ji ya kasa yi rantsuwan. An ji ya kasa kuma an gani karara ya gudu. Yanzu ya za ka yi? Kai ka yi tunani fa. Ku kuna ƙoƙari ku ɓoye kada ji malami ya kasa yi rantsuwa ya tabbatar da abin da yake nan gaskiya ne. Shi kuka ƙoƙari ku ɓoye. A wannan abin kunya ne. Abin kunya ne mutum kana ƙoƙarin ka ɓoye wannan abin nan. Bi ma'ana baka da gaskiya. In dai kana da gaskiya, bai kamata kana ƙoƙari ka ɓoye wannan abin ba. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Sunana Abdulkadir Sagir daga Najeriya.
Najeriya, wani na ne cikin Najeriya?
Sunana Abdulkadir Sagir daga Najeriya, Mustapha Ad.
To, dan wa, fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
Mustapha Ad, muna ma godiya bisa wannan gagarumin aiki da ka ɗauko wanda yake tirsasa wa malamai makiya Allah gujewa daga abubuwan da ya kamata addini ya tabbata a kansa.
Amin, amin.
Domin wannan aiki da ka ɗauko aiki ne na musamman. Malaman da ba sa jin tsoron Allah da ma'aikinsa sun kasa fitowa su zo su yi rantsuwa akan abin da sun tabbata ƙarya suke a kansa.
Na'am.
Godiya muke kuma Allah ya saka alkhairi, Mustapha.
Amin, amin, amin. Thank you so much. Dan wa, Allah saka da alkhairi. Malamin da gaskiya ya kasa. Ya kasa. Gonan Fuad Umar ya shige kasa na vau, jama'a. Bai sa takalmi ba. Mantuwa yayi, ya bar takalmi daga Kano ya zo Kibla FM gaya. Ya kasa yi rantsuwa. Wasu ka ce kai, ya kai kuma har ya ka ji shi ya kasa rantsuwan. Kai ba shi ya kamata ka yi tambaya ba, ka tambayi kanka inda gaskiya ke yi da aka ce rantse da girman Allah, me yasa ya kasa yi?
Shi ya kamata ka tambaye kanka fa, in dai ba kai kana bautan wani malami ba ne, in dai ba kai kana bi dai kamar rago ba ne, tambayan da ya kamata kai da kanka kenan. In kai ka san kaman kai kana da wato littafinka separate, tambayan da ya kamata ka yi kenan. Ba kana wani tambayan batun kai malami ya ji kunya ka kake yi ba. Ba wannan ya kamata ka ji ba. Za mu ɗauki wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa salam. Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga nake kira, ya suna?
Yawa, sunana Abba Muhammad Aljabbari Fage.
To, dan wa fata alkhairi, duniya kuma na sauraron ka kai sai on Kibla FM.
Amma yanzu ina zaune a yawa Malam Fuad, na daɗe ina ta neman kiranka ban samu ba, sai yau Ubangiji Allah ya sa na shigo Kibla FM.
Masha Allah. Na'am.
Wato tun a shirinka na baya na so in ta bugowa in akan wasu 'yan uwa da suke rawar kai irin su Uwaisu Fage.
Wannan na jijjiga shi?
Na so a wannan lokacin in yi maka maganin su.
Na'am.
Wallahi to kuma a lokacin ne ta neman lambar kiran Kibla FM ban samu ba, sai kuma Allah ya na samu, na ce to bari in shigo ni ma dan tofa albarkacin baki na.
To, muna jinka.
Wato wannan wayannan da kake kira wayannan tsofaffin malaman, Malam Fuad, ko shekarun Annabi Nuhu za a ara musu ba za su iya rantsuwa akan wannan al'amarin ba.
Oh no. Wannan kiran na ya samu matsalar networking shi, sake kira. Eh, sake kira, mun ba shi dama ya zo karkare. Wani ya zo buge shi, wanda ya buge shi kuwa shi ma an buge shi. Ga wani nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mustapha radiyallahu anhu. Anka.
Amin, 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 da kai kuma. Awesome. Muna jinka.
Kana ma magana da Muhammad Rabi ne daga nan Abuja.
To, dan wa faɗi musu gaskiya, duniya na sauraron kan Kibla FM.
To alhamdulillah, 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 Mustapha, Allah ya saka da alheri, Allah ya kare ka daga sharrin makiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa inda kake program ɗin nan kake faɗan gaskiya, Ubangiji Allah ya tsayar da diga-diganka akan haka.
Amin, amin.
To Mustapha, su wayannan mutanen da aka ce da duniya ka take sauraron su zo su yi rantsuwa, ai ba su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiyar magana, ba su kai shi ba, ko takalmin Annabi ba su kai ba.
Ta alhamdulillah. Sannan na biyu, kada kake cewa a zo a yi rantsuwa, su musulmai ne, kai musulmai ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kai musulmi ne, su ma musulmai ne.
Na'am.
Haka ne, haka ne?
Haka ne, haka ne.
To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk darajar mutum bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ba.
Haka ne.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da Nana Fadima da Sayyidina Ali da Hassan da Husaini.
Haka ne.
Su kuma wayancan ba sai da ma da Allah ba, ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda a tabbatar da gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su zo su rantse.
Haka ne.
To balatana kai musulmi, su musulmi, me suke tsoron rantsuwa? In dai mutum kana da gaskiya, ka fito ka rantse mana.
Ka zo ka rantse, shine maganan nan.
Ko ba haka ba? To in dai kana da gaskiya, ai ita gaskiya sai a barwa Allah ya yi hukunci.
Oh no, I got bumped off the line. Dan wannan ai sake kira, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam Fuad.
Na'am, wa ke kira?
Ni ne na ƙara dawowa, Abba Muhammad Aljabbari daga Najeriya, Kano Fage.
To, ci gaba da magana, danwa.
Yawwa, shine na ce wayannan mutanen da kake ta ƙoƙarin kira, Malam Fuad. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, abin da za mu ce maka kenan. To amma dai gaskiya ko shekarun Annabi Nuhu aka ara musu ba za su iya baka rantsuwa akan wannan al'amarin ba. Saboda su sun fi kowa sanin irin makircin da suka shirya.
Subhanallah.
To shi yasa ba za su iya fitowa su yi rantsuwa akan wannan al'amarin ba.
Shekarun Annabi Nuhu za a ara musu, wallahi ba za su iya fitowa su yi rantsuwa ba. Kuma kowannen zaman da aka yi na muƙabala, Malam Fuad, in banda sun rena wa duniya hankali, ta ya za su zo su ce wai malam bai amsa tambaya ko ɗaya, bayan mu muna rubuce da irin tambayoyin da malam ya ba su suka kasa amsa masa? Kuma mu yanzu a dinga zuwa ana yaɗa a duniya ana wai malam bai ba da amsa ko ɗaya ba. Banda dai kar in fusata in faɗi magana mara daɗi da na saki wata kalma, to amma dai tunda Ibla FM na shigo, na kame bakina, na sa bakina
Masha Allah, masha Allah.
Amma malam ya musu tambaya ta fi 30 sun kasa bashi amsa, amma haga saboda rashin adalci kullun yaɗawa ake malam ya kasa ba da amsa, malam ya kasa ba da amsa. Kaga wannan rashin adalci ne, Malam Fuad, ba ɗan ƙarami ba. Kuma sannan gashi yanzu ka biyo su, kai da ba a Najeriya kake ba, ba a Kano kake ba, kana bin su ɗaya bayan ɗaya don su rantsuwa akan wannan al'amarin sun kasa.
Haka ne. Duniya kowa shaida.
To amma dai da ƙarshe ka in cika da surutu, na san akwai ragowar 'yan uwa masu sauran kira. Za mu ci gaba da addu'ar da muke yi ba dare ba rana, za mu ci gaba da zazzaga ta. Yadda Allah yi wa Masa'udi ya yi daga-daga da shi, su ma ɗaya bayan ɗaya wannan zaluncin da suka yi mana, albarkan manzo Allah, sai Allah ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya yi musu daga-daga insha Allah. Da idanmu da rayuwarmu da ranmu da lafiyarmu Allah zai nuna musu ishara, Allah zai saka mana ba sai bayan ranmu ba insha Allah.
Mun gode maka.
Domin shi Allah baya zalunci, Allah baya zalunci, Allah baya bacci, yana ganin kowa. Kuma muna nan muna addu'a ba dare ba rana, kuma ba za mu fasa ba. Allah kuma zai ɗaukan mana fansa da rayuwarmu insha Allah, ba sai bayan ba ranmu ba.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad radiyallahu anhu.
Amin, na gajiya, wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Ibrahim daga Lagos.
To, go ahead danwa, duniya na saurara.
Ina zo ka samu ruwa mai sanyi.
Oh no, ka get bumped off, ka sake kira, ka sake kira, ka zo ka yi magana. Ka sake kira. Salam, ya suna, daga na ke kira? Danwa.
Daga Italy ne, suna Ali.
To, brother Ali, fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
Ana Fuad, Allah saka da alheri da imman da kake yi.
Amin, amin.
Na ce batu Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar, wallahi makirci suka mai. Amma kaga shi Rabiu, wallahi bai jima waya kaga abin da ya faru da shi da izinin Allah.
Shi Rabiu rijiyar makirci kenan ko? Da Rabiu rijiyar
Shi na makirci, eh, shi na makirci na Fir'auna, wanga na Fir'auna ne, ba na makirci, Fir'auna ne.
Muna ji na'am.
Ai ka san wani wasu Allah ba su suna nan, ai Fir'auna abin da shaitan yayi, su jikokin shaitan ne. Jikokin shaitan kenan. Ka duba kuma sun samu ilimi ko suna da karatu, shaitanai ne su duka. Amma kaga abin da ya faru su da iyalin su cikon Allah. Aka Malam Abu Jabbar kullum na jin wazin shi. Ni ba taɓa ganin wajen da ya makirci bai so annabi ba. Ni ya bana maka ko ce bai so annabi.
Subhanallah.
Allah tona musu asiri. Allah ya tona musu asiri. Ni kullum kan laptop na wazin Malam Abu Jabbar nake ji kai.
Ka taba jin ya zagi manzo Allah?
Son annabi. Ah, wallahi ban taba ji ba. Ban taba ji ba wallahi. Wallahi ban taba jin shi ba. Sai sa Allah tona musu asiri.
Amin, amin.
Eh, Allah ya tona musu asiri. Allah jaba, Allah ya kara mai lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kara mai kawo Malam Fuad, Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye kai bawo.
Amin. Thank you so much. Dan wa daga Italy, Allah saka da alkhairi. Za mu je to next caller. Dan wawe na jin wazin Sheikh Dr. Abdul Jabbar kowane lokaci, soyayyen manzan Allah yake jin bakin shi. Bai jin yana zagin manzan Allah. Yana jin ne yana nuna ma manzan Allah so. Za mu doko wani kira, a je straight to the point, straight to the point, a yi magana. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Ibrahim ne daga Lagos Edo.
To dan wa, go to the point, yi magana, duniya na saurara.
Wato amma Sheikh Fuad, na ga ka samu kyakkyawan suna yau, ka sa wannan bawan Allah.
Suna biyu ne.
Rijiyar Shari.
Eh, Rabiu Rijiyar Shari da kuma Rabiu Rijiyar Makirci.
Sunan nan yayi kyau, yayi daɗi. Eh, sunan nan yayi kyau, yayi daɗi, sannan kuma ya kamata. Baya ga haka, kamar wanda kolon da ya sauka yace in zaka ba su shekarar annabi su zo su yi rantsuwa, ba za su iya ba. In za ka tuna lokacin da ka ce Da za a shiga muƙabala, kace ya kamata duk mutumin da zai shiga wajen muƙabalan nan sai ya yi rantsuwa cewa in ya shiga zai faɗi gaskiya, ba zai ƙarya ba, ba ya haka ba. Don haka wannan abubuwan da duk suke yi, duk mun san ƙarya suke, sun san ƙarya suke, sun san kowa, duk duniya an tayi daga bacci. Na kan tuna magananka, duniya fa ya fi Kano girma.
Haka ne.
Kano ya fi Kano girma.
Haka ne, gaskiya ne.
Kawai wannan Kano su ɗan tada al'ummarsu, su taya su karɓa kuɗi su ci. Na taɓa faɗan wani magana ce mu kuɗi muke nema domin mu taimaka addini, ba wai addini mu ci kuɗi da mu ci da addini ba. Allah ya kiyashe mu.
Kai ka Gaskiya
Allah ya kiyaye mu. Allah ya samu halin da za mu samu mu ci da addini gaba.
Amin, amin, amin.
Amma ire-iren su, wallahi tallahi, wallahi wallahi wallahi, yanci da addini ne kawai, ba ma wani dogon surutu. Wannan rantsuwa na mubala da kake faɗa ba za su iya ba. Wani ya kira daga Sudan yake ce ma wai akwai alkali, akwai waye, akwai waye, sai ka mai wani tambaya. Lokacin da Annabi da Fatima da Hassan da Hussein da suka fito, wani alkali ne Annabi ya sa ce ka zama alkali, ko kuma wani ya sa ce ka zama alkali?
Excuses.
Ka tuna?
Na tuna na mishi wannan tambaya.
Kawai in akwai wani abu da Hausa suke cewa, Sheikh Fuad, daga nan, daga in na gaya ma wannan karin maganan ko na gaya ma wannan maganan ko, to kawai ka san cewa ka fahimci abu, za ka fahimci abin da nake nufi. Za ga duk wanda ba shi da gaskiya, in ka ce rantse, zai ce haba, ga gaskiya ga rantsuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shakiyanci kawai, shakiyanci.
Wai zai ce ma wai ga gaskiya kuma ga rantsuwa.
Sai ka ce wani annabi, Sai ka ce shi annabi ne ya faɗi da bakin shi.
To ba shi da gaskiya ne. To abin da suke kenan. Wallahi tallahi Sheikh, mutanen nan azzalumai ne, kuma tun a duniya sai Allah ya nuna musu aya. Wallahi tallahi Allah sai ya nuna musu aya. Allah ya ce zai
Oh no, wani ya bumping off the line. Tun da muka buɗe phone lines, kun gan duba Qibla FM no ba zuwa gaya. Ba ka zuwa gaya da mu kare ka je ka wani wen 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 wani behavior kuda kuda wani lungu. Amma nan ba zuwa gaya zuwa yi shirmi. Kun ga yanda suka kasa. Na yi tambaya, abin da na ce ma shi wannan Rabiu Rijiyar Makirci ya yi rantsuwa da na ce yi wannan abin nan, na yi kuskure, addini ya hana ka ko bai hana ka ba? To me yasa ya kasa inda addini ya yarda da wannan? Ba gaskiya. Ga wani kiran nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Amma alaikum salam, sunana Umar Faruk daga Sokoto.
To dan wa, fata alkhairi, duniya na sauraron kan Qibla FM.
Mr. Fuad, barka da yau.
Barka kadi.
Barka da nanatawa kuma.
Alhamdulillah, mun gode.
Kuma na yi farin ciki da Allah ya sa na same ka, na daɗe ina neman in same ka, Allah bai sa ba sai yau.
Masha Allah, muna murna kasancewa tare da kai. Yi magana.
Abin da zan faɗa maka, Mr. Fuad. Na farko dai ka gode wa Allah kai karan kanka.
Alhamdulillah.
Mu mun sani, duniya ta sani, wannan abun da kake ba daga gare ka ba ne ba, abu ne daga Allah wanda Allah ya hore maka na tsayawa ka faɗi gaskiya.
Haka ne.
Duniya duk wanda yake son gaskiya ya shaidi haka, sai mutumin da yake baya son gaskiya kuma munafuki ne. Kuma wayannan malaman, Mustapha, kamar yadda mutanen baya suka faɗa, ni Umar Faruk na ba da kaina a kowace kalar rantsuwa da za a yi, kowace kalar rantsuwa da za a yi akan wayannan maganganun da Abdul Jabbar aka ce ya faɗa, na ba da kaina, kuma ka rubuta ka aje, ga namba ta nan. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, duk mutumin da ya yarda a zo a yi rantsuwa, ba sai ka ba da sisin kwabonka ba. Mu a wajenmu mun tunkari kowane irin mutum ne, inda Ƙur'ani yake son a rantse, a ɗauke mu bidiyo live za mu rantse. In kuma yanzu nan mutum ya shirya, ka faɗa mishi mu mun shirya akan wa'annan kalaman da Abdul Jabbar ya faɗa. Ba yana faɗa ba ne ba akan ya ci mutuncin manzo Allah, yana ba manzo Allah kariya ne, kuma su kansu sun sani haka ɗin ne. Matsala ce ta aƙida. Ni da nake ma magana, Ɗariƙar Tijjaniya nake yi.
haka nan ne.
Tijjaniya nake yi. Amma duk karatun da Sheikh Abdul Jabbar ya yi, in dai an sa shi a platform nashi ko na wani, ina da shi, na saurare shi farko har zuwa ƙarshe.
Kuma malaman nan duk wanda ka ji yana magana, in dai yana zagi Abdul Jabbar ne, to munafiki ne mai neman cin abinci da addini, ba ilimi ne damuwar shi ba ya je ya gaya ma mutane gaskiya. Suna sana'a ne kamar da ka faɗa. Kuma duniya ta shaida, ko sun ƙi ko sun so, wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an nemi Abdul Jabbar. Ko da sun kashe Abdul Jabbar, kuma wani Abdul Jabbar sai sun sake tashi, miliyoyin shi sai sun sake tashi. Duniya ta shaida. Don wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, akwai shi. Kuma an yi ma mutanen nan tambayoyi waɗanda sun kasa ba da amsa, sun zo sun ƙulla sharri da kaidi da makirci. Don haka su jira nasu yana zuwa, su jira nasu yana zuwa. Mr. Fuad, kar in cika ka da surutu, akwai mutane da yawa. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma ka sani kulle-kullen da suke yi akan Abdul Jabbar, kai ɗin kanka ba su barka ba. Mu muna nan Najeriya muna jin duk abubuwan da suke faɗa. Suna ƙoƙari ta duk yanda za su yi su ga bayan wannan gidan rediyon naka na an daina saurare shi.
Domin farin gaskiya.
Sun ga irin gaskiyar da kake faɗa, suna nan suna kulle-kulle. Mun sani, muna cikin su, Mr. Fuad, kai haƙuri, muna cikin su. Mun san duk abin da suke kullawa, mun sani. Da a ce yau a Najeriya kake, da an daina jin ka kai kanka. So Allah ya sa Allah ya kai ka wata ƙasa wadda ƙasa ce ga yadda take, kuma kowa yana da yanci ya faɗi albarkacin bakinsa. Kuma nan ma yanzu haka suna nan suna kulle-kulle na yadda za a yi a daina jin ka. To Ubangiji Allah, Ubangiji muna addu'a, muna haɗawa da kai da Sheikh Abdul Jabbar da ire-iren ku. Ubangiji Allah ya ci gaba da yi muku kariya. Allah ya ci gaba da dafa muku, kuma ya ci gaba da sa kuna faɗin gaskiya. Allah ya kare ku da ku da iyalanku a duk inda kuke, muna sa ku a addu'an mu. Kuma ku ci gaba da abin da kuke, kar ku fasa. Wayannan malaman da wannan ƙazamin Rijiyar Lemu da wai wani wai shi wai Gadon Kaya da wani shi Bello Yabo, ai duk mutumin da yake sauraren malami ba zai biye ma Bello Yabo. Bello Yabo ba malami ba ne.
Rabiu Rijiyar Gyara sunan, Rabiu Rijiyar Makirci.
Bello Yabo ba malami ba ne. Eh.
Rabiu.
Na ji shi, na ji duk program ɗin da kuka yi da shi, na ji ya kashe waya, ya ki ma ya ba da amsa. Na ji shi, kuma ba zai iya Ya sani ba zai iya ba.
Ina son ka gane. Ina son ka gane sabon sunan nan ne da na bashi, sunan shi Rabiu Rijiyar Makirci. Ko ka ce Rabiu Rijiyar Sharri. Sunan kenan.
Rijiyar kulle-kulle ko rijiyar sharri. Na ƙara masa da rijiyar kulle.
Na'am. Oh no. Dan wannan mun gode, mun gode maka da contribution, Allah saka maka da alkhairi. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Cable FM. Gaskiya fa nan in kunninka na so yana jin gaskiya, ka ji. Ka ji gaskiya. Tun da muka buɗe phone lines, duniya kun shaida. Wanda suke hun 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 hun, na ce abin da na ce ma shi wannan malamin ga yayi ya kasa nan. Na hukuncin shi a musulunci ya dace? Musulunci ya ba da dama yi? Inda musulunci ya ce eh a yi, to me yasa ya kasa yi? Shine magana nau. Shine suka kasa su ba da amsa yanzu ga. Amma muna gane, muna gama shirinmu kan Cable FM, za ka ga sun soma karambani. Kai, ada na yi mishi wani tambayan da shi Fuadin bai amsa. Ai da na tambaye shi kaza kaza, ai yanzu ban san ma an kare shirin ba ne da kariya, kariya kawai. Kariya. Suna daɗin bakin ka kuma da sun shigo gonan Fuad Umar, pa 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 pa, shi ka gan kaman me kaya ya sauƙi kafafuwansu. Kai suna zuwa ne gaya, ba su sa takalmi, ba su kuma zuwa da ruwan sanyi. Sai su zo suna bukatan ruwan sanyi kuma su kasa samun ruwan nan. Unbelievable. Gashi nan malamin ya kasa. Yanzu almajiran malamin da wasu mutane suna ce kaman ya aka yi aka bari duniya aka ji ya kasa yin rantsuwan. Gashi na yanzu abin da suka shuka sirin ya tonu. Haka suke fadiwa. Haka suke fadiwa. Ta wannan duk mai wayo mai hankali sai ka tambayi kanka, me yasa ya kasa rantsuwan nan? Me yasa? Wurin nan zaka ma kanka adalci fa. Za ka yi ma kanka adalci, ka tambaya wannan question nan. Kar ya dame ka kamar shi asirin shi ya tonu, an gan shi duniya ya kasa rantsuwa. Ya kasa, kaka bari wanne ya dame ka. Abin da zai dame ka ne, me yasa ya kasa yi? Ta wurin nan za ka gane kaman bai yadda da abin da suke yin nan ba, ya san sharri ne suke yi. Kuma ya san in yayi wannan abin, rantsuwan shi ya canye shi. Ya sani, shi yasa ne bai yadda ya yi wannan ba. Da mu doko wani kira kuma yanzu nan, kila mun doki kira kusan biyar Domin sun kasa, ba su iyawa. Ba su iyawa. Mun buɗe phone line, za kuna ga muna zuwa da kiran nan. Muna zuwa da su. Wani da ya zo ya gan kamar kai gonan yau kaya ta yi yawa, sai sake kawai. Daga nan ya zo zai zo yi wani magana ne daban. Amma da Fuad Umar ya ce mishi salamu alaikum, sai ka ji ya ce mini wai Fuad Umar radiyallahu ta'ala anka. Ku bar boyewa ku fito. Ku bar boyewa ku fito. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Danwa, na san kai ka zo, Na san kai, na'am, wani iska iska na da yawa cikin wannan kiran dan wanga.
Barka da yini.
Eh, gaskiya iska na da yawa, ya sake kira. Ya sake kira. Muna so mutum ka fito, domin akwai wanda suke radiyallahu ta'ala anka suna faɗuwa da gaskiya ne. Wasu nan na nan ba niyan su kenan man suka zo in gonan suka ga kaman kaya kaya yayi yawa cikin, sai su sake. Su sira kawai, kana za a gansu kuma duniya su ma sun ji kunya. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Mustapha Art, barkanka da ƙoƙari, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai danwa, ya suna, daga na kake kira?
Sunana Ismaila Injiniya daga Ashabul Kafuwar Raqim.
To, duniya na sauraron kan Cable FM. Go ahead.
Malam Mustapha Art, wannan ƙoƙari da kake yi, wannan daloli da ka riga ka sa, duk mai ta kuɗin mutanen ba su iya cin su ba.
Ba su yawa.
Billahi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya rantsuwa da Alkur'ani, wallahi sai Allah ya sauka masa da aya a kansa.
Haka nan ne. Haka ne.
Gaskiya ce ƙuru-ƙuru yana ta mutanen sun ji.
Oh no, networking dan wannan fau. Da Allah ka sake kira, kun ga yanda kuna ji dai yanda networking ke bashi matsala. Ya kure sake kira, ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya suna, daga nake kira? Na'am danwa.
Barka da yammaci, ana lafiya?
Lafiya kalau.
Sunana Ahmad daga Lafiya, jihar Nasarawa.
Da jin muryanka dai na sani da ka za mu yi wasan wuta ne kan Cable FM. Da jin muryanka.
Eh, ga ka shirya ka sha ruwan sanyi sosai, Mr.
A shirye nike.
Fuad.
A shirye nike. Na bismillah.
To shi kenan. Ya ƙoƙari, ya nanatawa?
Alhamdulillah.
To Allah ma jagora, Allah baka abin da kake nema duniya da lahira, ya ba mu gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Zan yi magana ne akan na ji wasu program ɗinka, zan yi magana a kansu suma da kuma wanda kake a yanzu.
Na'am. Oh no, dan wa call back, call back. Ka zo ka yi magana. Eh, wani ya bump shi off the line, ya buge shi so da ya hankuri. Eh, ya sake kira. Kiran suna fight over the line domin mun kusa kulle phone lines ɗin nan. Yasa za mu doki wani kira dai kaɗan ne. Eh, za mu doki wani kira kusan uku mu kara sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Shi yasa in kiran suka zo muna dokan shi ne first come first serve. Za mu je to the phone lines. Salam, ya suna, daga nake kira?
Ina kira from Japan, sunana Ibrahim Dende.
Brother Ibrahim daga Japan, welcome to Cable FM. Duniya ana sauraron ka.
Thank you, thank you. Na'am, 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 na'am. Agan to program da yake yin ga kuma to Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Ya kuma mutanen ga kace su yi rantsuwa, rantsuwan ba duba ta mun da aka je court ma, witnessing da aka kawo kaman yi rantsuwa.
Alkurani. Ita bai doka ya rantsuwa, gaskiya ne.
Aka tambaye shi kaman ga Alkurani da abin ga wani cikin da ya rantsuwa da shi. She prefer yi rantsuwa da shi order abin ga da aka ce mai.
Ya kasa doki Alkurani ne.
Bai rantsuwa da Alkurani.
Gaskiya ne.
Bai rantsuwa da Alkurani. Kun da kaman dukan su nan yan karya zalla ne. Suna dai create ne wani abu ne dai su ce dai an gan bayan Sheikh Abdul Jabbar. Amma da ikon su Allah bayan su da gani. Domin abubuwan da ke going da muke jin yau a ce kamar wai Denmark wai sun zagi annabi, an yi kaza kaza, ana bidan kansu kaza kaza kaza. Whereas these guys get the thing from our authentic hadith, which we call authentic hadith. And they pick it there and then attack us with it. And now we are blaming them for them attacking us. Why? Whereas Some of us na malamai sun sani kamar ga abin da ke cikin wannan hadisai nan. This one is ya zo ne kamar a zo a zauna a yi ne a cire wadangan abin ga bad abin ganga cikin abin ga da ke shafa ake shafa ma annabi. Kawai shi kenan, a zo a zauna a clear shi duniya ko ya san kamar abin da aka faɗuwa ba ka nan ba ne. Dubai abin ga da ka kawo shi malamin ga Malam Nuhu aka ga da fa ne wani malami daga Abuja da ya kawo batun abin ga an fara attack shi.
Eh, gaskiya ne.
Kamar to shi ma ba sunni ma ba ne.
Gaskiya ne.
Just because he tried to say the truth. And that man is a very abin ga mutum ne da ke very, very intelligent. Da kuma bai da aka tambaye shi batun Abdul Jabbar ka don magana da yayi, ya magana ne nasu bai attack shi, bai ce komai ba, kuma bai ce kaman ya zagi ba, bai ce kaman bai zagi ba. It's simple as that. Amma sai ku tashi waɗansu rijiyan lemu ko rijiyan tuwo dan ce ma, I don't know how to call him.
Ah, Rabiu rijiyar makirci da Rabiu rijiyar sharri.
You know? Rabiu kuma Da mai kasa, I don't know, even the name doesn't sound well.
Akwai a kakan lemun nan ba na doki lemun ne, lemun sami wanda ke da ɗacin nan ne, na zuba ruwan na ciki danun shi, sai kasa ya ranso ya gudu, ya gudu.
Imagine.
Ya kasa.
Imagine all these kind of elements are calling themselves Mala. If you ask, okay, for me, even I'm even confused. When they call some of them Mala, you ask them, what now suke karantawa? They can't tell you. They just tell you they are preachers. And a preacher cannot be a Mala. A preacher is different from the teacher. Yeah. Mun faɗin kan gaban gaskiya. They come out, they go and learn instead of them to go to a bida wani makaranta ko wani school ana karantawa. Sai ga me shi ya doka abin ya mai shi kamar business.
Eh, ci da addini.
Ana cin kuɗin mutane, ana cin abinci da shi.
Gaskiya ne.
Ana bin matan mutane da shi, ana kwana da matan mutane da shi. Mun san duka. Munafukai ne da Allah.
In baka da kuɗi ka kare auren nan, kuɗi sai ka doki addini ka zo kana karɓan kuɗin da shi. Kana karɓan kuɗin da kana cin wannan. Duka sai ka samu sana'a ka yi kawai. Shi sana'a, ku sana'a, ku sana'a kawai, that's it.
Matan mutane. Aka suke ta yin shegu. Allah si ne ba su duka shegu.
Ai haƙuri, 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 haƙuri.
Salama, salama.
Don daga Japan. Eh, ya sushin da ya ci da ya ci da wani chili sauce ne. Eh, ya bari yana zafi sosai cikin maganar shi. Eh, kun gani magana gaskiya ni mutum kana ban dariya ne, dariya kake ban. Lokacin da ni na gan gaskiya nake fadiwa, kai za ka manipulate hankali na da wai ka ji ka koya wani larabci a kaza kaza, kana ta wai za ka change hankali na karin faɗin gaskiyan nan. Kai Fuad Umar Fau, kana wa kana bata lokacin ka ne. Zo ka yi rantsuwa, shi ne aka ce ka yi, sai ka gudu. Yanzu da ka gudun kuma sai wasu ka damu kaman kai yanzu gashi nan wai Fuad Umar yana tona musu asiri, yayi yanzu gashi ya bar duniya, an ga malamin ga ya kasa yi rantsuwan, ka ya dame su, inda shi sa su karɓi wayoyin wannan mutanen su boboye ba ka domin shi Fuad Umar ya fito musu ta bangarori daban-daban su ɓoye. Tsakani da Allah fawo, tsakani da Allah fawo, mutum ka ce kai kana faɗin gaskiya, ce a millions mutane duniya su ce suna shakka maganan ka, sha ce ka yi rantsuwa tsakaninka da Allah, ka fidda rantsuwa, ka fidda wannan shakkun nan, sai ka kasa. Me kake so a fahimce game da shaninka? To ne a ce kana yin su ne saboda romon duniya da son rai. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikas salam, Broda Fuad Muhammad ke magana daga Senegal.
Ah, Brother Muhammad, welcome back to Kibla FM. Muna maka fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
Wala Broda Fuad, ina ma fatan alkhairi da kai da iyali, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Ai Broda Fuad, wannan Rabi da kake ji da gani. Ai ko mu kullun aljanna zaka ajiye mai akan yaran wannan ba zai yi ba.
Bai ya kasa. Subhanallah.
Ai ba zai yi ba. Akwai yayansa Sani, Malam Sani Rijiyar Lemo. Shi kansa ya gudu Malam Abba na kuma shi. Neman duniya ne da kuma addu'a da Malam Abba Wallahi Allah, to mu mun san su ne, mu Kanawa ne. Wani abu da ya ban mamaki kuwa. Brother Fuad, ana jina?
Da kyau.
Akwai, ka san kwana biyu da yin wannan wayar da muka yi da Malam Rabi, ka ɗan sake ta.
Na'am.
To akwai wani ɗan kwikwiyon Wahabiyawa ana ce mai Usman.
Oh no, no, Brother Muhammad daga Senegal. Ya yanke kuma line ka na wani break. Yi haƙuri ka sake kira. Eh, so abi ya fito da kyau mu ji magananka. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya shaykhana Sheikh Fuad. Kuna tare da Shehu daga Spain.
Masha Allah, Shehu, fata alkhairi a wannan lokaci on Qibla FM.
Masha Allah, alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi.
Amin. Shehu, gaskiya.
Allah ya biya bukatun dukkan masu bibiyan wannan program baki da ɗaya.
Amin ya rab.
Alhamdulillah, ina jin da wato wani gidan bisan da an ka gina maka cikin aljanna an kara dori guda kuma ko biyu kai.
Allah sa. Amin, amin ya rab.
Yanzu haka ana buga tiles.
Amin ya rab.
Ana sa musu tiles zinariya.
Allah saka ni da kai duka ciki.
Insha Allah.
Amin. Eh, Allah saka mu duka masu faɗin gaskiya, Allah sa mu ciki.
To Allah ya sa mu baki ɗaya.
Amin ya rab.
Insha Allah. Sheikh Fuad, waton wannan a batun wa'annan Dr. Wani ne rijiyan zalimai
Rijiyar makirci, Rabiu rijiyar makirci da Rabiu rijiyar sharri.
To kaji. To ina jin waton su dukkan sunan ba su ma kai matsayin da a ce ana kiransu wai malamai ba. Don malami wanga characteristics ba shi cikin malumma. Duk wanda za a samu kiyayya, kiyayyan dan uwa cikin zuciyan shi, Sheikh Fuad, ba malami ba ne.
Da hasada, na'am.
Da hasada, da nukura.
Gaskiya ne.
Wannan ba kiran kama musulmi tukunna. Saboda Ubangiji ya hane ka wa'annan ababa shi ke fidda yana disqualifying ka ne a kira ka musulmi.
Haka nan ne, gaskiya ne.
To she aka samu wannan features duka cikin wa'annan mutane. Abin mamaki, she aka ce ka zo ka clear kanka. Zo ka clear kanka. Don saboda kai ka ce ba haka ba ne. Kai abin da kake faɗi ne gaskiya. Doktan mu kuma wai ka zo ka clear kanka. Ka zo ka yi rantsuwan. Rantsuwan kuma shi kuma ba haramun ba ne.
Ka gani.
Halali ne.
Addini ya yarda da wannan ko?
Halal ne. Allah ya yarda da shi ka zo ka yi, annabi ya yarda don shi ma ya yi.
Ka gan ko?
Allah na ce mishi, kul ta'alau nad'u abna'ana, ka faɗi musu ya annabi, nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Allah ya ce ka faɗi musu duk irin zattuttukan da kake faɗi musu, wato suna yi maka izgili, suna karyatar da kai, su ce kai kaza ne, kai kaza ne, to su fito. Kai annabi gashi ka fito da ya'yan gidanka da mutanen gidanka da matanka da yaranka da wanininka duka ga su ka fito da su. Me yasa annabi ya fito da su haka? Saboda ya tabbatar da duniyan da yake wannan zamanin su san kaman shi ke kan gaskiya. Don da ba shi kan gaskiya da bai ya da ya fito da su. To yau doktan mu ya muku ya ce wai kai kada ka fito kai rantsuwan, bai ce ka fito da wani kaninka ko wani matanka ba fa.
Gaskiya ne.
Kai kada aka ce ka fito fa, kuma ya gagara.
Ya gagara. Ya gagara.
Ka gani ko? Ya gagara. Shi yasa ba gaskiya. Ba gaskiya. Shi yasa duniya Allah ya kamata su gane wa'anga mutane. Ba mutane ne masu rikon amana ba. Ba mutane ne masu gaskiya ba. Suna yin komin su ne saboda ba'a da riya. Saboda waton su sa matumbunansu, su yaudari wasu, su buga wasu, su kashe wasu, inda dai zai zamo benefitin su kansu shi kawai ne suke yi, ba wai saboda Allah ba.
Too bad.
Don dai saboda Allah ne an ce ka fito ka faɗi, to Ka ranse da Allah. Ka ranse da Allah. Wanga abin da kake yin ga gaskiya ne, in kuma karya ne ka shiga lore za ka gida ka saura wurin. Ya gagara.
Ya kasa. Ya kasa. To su daga baya sun ce mini wai wurin ɓangaren da na ce in yayi kariya cikin rantsuwan Allah ya hada shi da hasarin mota, wan cire zancen asarin motar na ya so ya dai faɗi kawai. Na ce a ba cirewa.
A ba mu cirewa.
Masu wayon kura. Masu wayon kura. Unbelievable. Mun gode maka ƙwarai shehu, mun gode. Allah saka da alkhairi. Amin, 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 amin. Kun ga bawon Allah daga Spain ya kira ya faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya. Ga wani kira kuma nan da za mu ɗauko. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna daga nake kira?
Ina kira daga Belgium, Ahmed.
Ta, Brother Ahmed, barka da warhakan Kibla FM. Duniya na sauraron
Barka ka dai. Ina da tambaya, na gani wani abin ga program da kai kwanakin baya game da abin ga Yabo Bello da Abdullah Gadon Kaya kenan ko?
Haka, haka.
To, shi abin ga Yabo Bello, ka tambaye shi magana game da abin ga abin da ke faruwa tsakaninka da tsakanin abin ga Abdul Jabbar da su. Shi ka tambaye shi kaman
Me na tambaye shi?
Shi ka tambaye shi kaman yayi rantsuwa kaman abin da suke gwadon nan.
Na'am.
Haka ne. To, cikin tambayar da ka tambaye shi, sai shi maka bayani kaman wai malamin nan yayi shade. To gaskiya ni ba Bahaushe ba ne, kuma shaden ba sai ban san ma'anan shi ba. Amma sai ya tambaye ka san shi ka ce wai kamar a shi yayi bayani, shi yayi bayani.
Na sani sarai, amma na ce warware.
Eh, ya warware haka. To ni abin da nake son tambaye ka kai Fuad.
Na'am.
Kai ka yadda kamar shi malami Abdul Jabbar na yayi wannan magana.
A in ka ce in ka kira sunana saman Kuri, saman kuri. Da ka kira sunana na sai ka kara radiyallahu ta'ala anka. Kare wannan. Ka gane ko? Hankali ne kwanta. Haka yake da kyau. Muna kwanta ma junanmu da hankali ne. Ka gane ba fara ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Muna ji.
Radiyallahu anka.
Amin, amin, amin. To muna jin ka. Kana mini tambaya. Ka ce ni na yadda, muna ji.
Kai ka yarda kaman shi Abdul Jabbar a cikin abin ga lakcan shi ya yi magana kamar annabi ya yi shade, ko da kai baka yarda kamar shi Abdul Jabbar ya wannan magana ba?
Wallahi bai faɗi ba, don na ce ya kawo, su kawo a buga wurin nan, har yanzu nan ba su kawo ba. Na je $10,000 inda Malam Abdul Jabbar ya ce shi manzo Allah yana so ya fahimtar da mutane kamar manzo Allah ya ja yi wannan abin nan. An kana da shi ne ka kuma ka kawo. Don har yanzu nan ba su kawo ba.
No. Abin da sa nake tambaya, no, ni ban da shi, abin sa ni nake tambayan kan nan.
Na'am.
Domin cikin abin ga mukabalan da suka yi daga kotun nan. Kotun ya ce wai kamar sun tambaye shi kamar ina ya samu wannan ma, sai shi Malam Abdul Jabbar ke gwada kamar wai ya sami cikin littattafan ya Ahlus sunna. Aka ni na ji maganar nan.
A'a, yanzu bari okay.
Amma shi aka ba shi 10 minutes kamar
Ranar mukabalan nan.
Aka ba shi 10
Ranar mukabalan ka ji mukabalan nan ko ka ji da kyau ko? Ka yi kallo wannan ranar?
No, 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 ban ji ba wannan, ban ji ba wannan, ban ji ba.
Amma ka zo ka replay yanda aka yi mukabalan, ka zo ka
Na zo na replay kadan, yes, game kamar an ce wai kamar an ba shi 10 minutes.
To ina kawo ka.
Sai ce 10 minutes ya mai kankani.
To ina kawo ka lokacin da aka je aka yi mukabalan nan. Kai kunninka ka ji an buga wani abu da ka ji muryan Sheikh Abdul Jabbar yana cewa kan manzo Allah yayi wannan, kaga an buga, ka ji?
No, wannan ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba.
To sai ka tambaye kanka me yasa su Bello Yabo da ire su da Gadon Kaya suke talla da wannan maganar nan, alhali an ki kawowa a ji Malam Abdul Jabbar yana faɗiwa kaman yanda magana yake kenan. Shi da magana na yi. Don ni da kai ba mu ba mu mu yadda da Ba mu yadda da wani da ya zama malami ya kasa kamuna kuma abun ya tabbatar da shi.
Okay, to na fahimci. Na fahimci.
Ba mu yadda da haka dan shi yasa sun kasa. Na aje $10,000, sun kasa har yanzu ga fawo. In akwai shakawo.
Naji.
Na'am.
Naji, amma shi Malam Abdul Jabbar an ba shi, ba wai an ba shi 10 minutes kamar shi kuma ya kawo evidence ya ce wa 10 minutes ya mai kankani ba.
A'a, zance ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ina wannan maganan yake ku kawai Bello bai kawo ba, Gadon Kai bai kawo ba, Rijiyar, wato Rabiu Rijiyar Makirci shi ma bai kawo ba. Ku kawo mana, ashe ni maganan na yi. Ka kuma ka kira daga Belgium, yanda ka zo da confidence nan, na ma za ka ce gashi nan ka turo fa. Ina yake?
Ban ji ba.
Na ma da ka zo da confidence, za ka kawo muna wannan ɓangaren na mu buga gaci nan a ji Malam Abdul Jabbar ya faɗi haka ne, sai ka kuma ka zo ba ka kawo ba.
Ban ji ba.
Yanzu ya za mu yi? Duniya bai yiwa ana talla da magana a ce ku yarda kamar wani yayi kaza, amma kun ki kasa ku kawo wannan wurin nan. A kai na sani, na sani, na sani kai a ba na fahimce ka.
Na zon tambaye Gane gaskiyan both side.
Kai kana tambaya ne. Gaskiya ne. Kai na gane, ai ba kai nike direct ma magana ba, kai haƙuri.
Ina tambaya ne gane gaskiyan both side
Na fahimce ka, na fahimce ka, kai haƙuri.
Ban ba?
Na ce na fahimce ka, ba wai na fushi da kai ba ne. Sam tambayan ka mai kyau ne.
Hello?
Na'am, dan wa kana ji? Kana ji? Na'am. A dan wannan haba haba kai kuma. Eh, yanzu dan wannan na mai kai zaka zo ka gaske ka confuse nan zo. Farko ka sound as though kana so gwada kaman wannan abin an nuna. Sai kaman ni nike kiyawa. Amma da na biyo da kana na yi kaman ka ce kai dai kana tambaya ne domin ka gane gaskiya. To yau ka ji ka kuma ka shiga cikin tunani. Me yasa aka kasa kawo wannan wurin nan? Ka gani ko? An kasa kawo wannan abin nan domin me? Bai exist ba wani video ko wani audio ko wani karatun da Sheikh Abdul Jabbar ya je kafa yayi bayani domin ya ce wai manzo Allah ya je yi wannan abin nan, babu. Ka gani? Shi yasa dan wa Fuad Umar kenan fa yanda nike to, amma Allah saka maka, ka ce dai kai dai kana son ka gane gaskiya ne. To yanzu na ce ka kara fahimtar shanin nan, ka kara fahimtar shanin nan. Kun gani? Ana talla da magana bi da shi nan, bi da shi nan, wani ya fito ya zo yi karambani, wance ta fito, wani ya fito, kukan karya left and right. Sai na ce ku kawo na yake. Bup, bup, bup. Sun gudu, sun gudu, ba su su kawo wannan abin nan. Tun kare karen da ake yin left and right nan duka an kasa kawo wannan abin nan domin me? Bai exist. Bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar masoyi manzo Allah ne, abin nan bai exist. Bari mu koma wurin dan wannan, kamar ya so ya sake kira. Salamu alaikum, dawo daga Belgium.
Na.
Kai ne ko?
Hello?
Na.
Eh, ni ne na komo.
To, masha Allah. Na ce ka gani ba ni na fahimce ka, kana son ka gane ni. Na gane pointin ka.
Yes.
Ka fahimta ko? Eh, amma ni mun na son jawo hankalinka ka sani fa mutan duniya, millions of mutanen da suke buƙatar wannan abin a kawo a bugan nan. Duk masu kare kare lauye mishi kewa kaman haka ya zo ya yi karatu ya faɗi fa sun kasa su kawo wannan abin nan. Yanzu me yasa za a yarda da maganin bakin su alhali sun kasa su gwada wannan abin nan? Kakan ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne.
To shai mi aka ce ma shi Sheikh Abdul Jabbar ya prove in 10 minutes, ya ce bai ya prove nan, wai ya mai kankani na shai wani abu kenan.
A kai ka ce ka ji wannan wurin nan. Sai kai ka ga muna menene?
No.
Ni Ni
No. Na ji cikin abin da kai ke da abin da kai da Yabo Bello na Yabo Bello ya ce wai kaman 10 minutes ya mai kankani.
Kana ji? Me ya faɗi? Me shi Bello ya Yabo Bello ya faɗi? Shi wannan Bello nan ranar nan na jijjiga shi fa ya confuse, shi yasa bai aje maganan shi da kyau ba. Me ya faɗi? Ni ban me ya faɗi. Na jijji mishi ciwo cikin magana. Na'am, me ya faɗi?
Wai ya ce wai kaman annabi ya wai ya ce wai kaman shi Sheikh Jabbar ya ce wai kaman annabi ya yi shade.
Sai na ce maka
tambaye shi kamar ina, sai ce wai kamar cikin littattafan ya Ahlus sunna.
A'a, sai kafin ka kara yi gaggawa. Wannan maganar da suka ce Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi nan, shi muka ce su kawo a buga. Duniya ba ci ba, abin ya zama wani abin ban mamaki. Ina yi magana ke, an ce an ji maganar nan ya faɗi ya yi wannan karatu, sannan a ce wai ka yi ka explain wani abu. Amma abin da ba kawai kun gwada kaman gashi na kan video yana faɗi yana da wannan ideology ko a ga audio yana preach wannan ideology, abin da ba prove ba na wani tambaya zai fito. Kakan ya kamata prove wannan ya so duniya san kamar ke gashi na an prove, sai yanzu tambaye ya zo, amma an kasa prove wurin nan ba ya an prove ba. Ba ya ba dan wa. Shi yasa kafin ni da kai kamar ni hakan ga gaskiya, ni Kano ban san Kano ba, Sheikh Abdul Jabbar ban san shi ba, wanga malumman da suke cikin wanga abubuwan garuka ban san ko ɗaya cikin su ba. Gaskiya kawai na sai kai nake bincike, nake faɗin gaskiya.
Wannan abin nan da abin da aka ce ya faɗi nan, bayan an prove ba, ba video, ba audio, gashi nan mun aje kuɗi a kawo an kasa. Amma sai ga wani malami ya fito da maganan daɗin baki, wai a kai dai ka yadda. A mu ba raguna ba ne fa, mu ba raguna ba ne.
Okay.
Muna da hankali, ƙwaƙwalwa. In wani ya ce mini kai yanzu nan da kake Belgium ka yi wani abu, ka yi wani, ka faɗi wani magana, gaskiya ni ban tambayan ka me yasa ka faɗi fa. Zan zo in bukace in gane shin ka faɗi gaskiya ne, a kamin evidence in ji gashi nan kana faɗi wannan abin nan kuma ka yarda da wannan abin nan, sannan zo in tambaye ka, kai dan wa, wannan magana kai ga na ya fito. Amma ban bi ka kawai zo na masa maka wai ka explain mini wani abun da yake ni ma ban shaida ba. Na ka rena da hankali na yi, ka rena da hankali na. Sai dan fike ƙarfi kawai in doki ƙarfi na in masa maka in ce ka yarda kaman ka faɗi, amma ba shi gaban ka. Shi ne abin da ake yin ga dan wa. Eh?
Na yi further investigation daga Nigerian, tambaya kamar suna da wani evidence game da wannan.
Masha Allah, masha Allah, dan wa, na gode maka. Haka ake so mutum kana yi abinka, ka yi bincike, ka kare bincike. Allah ya saka maka da
Ina da aboki wurin nan, ina da aboki daga Katsina.
Kaka bari mai maka daɗin baki ya kawo su kawo. Ai mu aje $10,000 an kasa kawowa, kai zaka je a kawo maka. Mu aje $10,000 an kasa kawowa, kai zaka je a
No, no, no. No, no. Ai ni na zan tambaye shi ne for personal abin da Saboda well, zan tambaye shi for personal saboda na gan kama malumman na ana condemn su too much.
To.
Ina son gane da gaskiya inda gaskiya ke kawai.
Masha Allah, Allah Allah baka sa.
personal abin ga.
Mun gode maka ƙwarai dan wanmu daga Belgium.
Inda na samu audio kuma na kira kan forward maka.
Eh, ka zo da shi, ka zo da shi, muna da. Mun gode ƙwarai dan wa, Allah saka da alkhairi. Mun gode dan wa daga Belgium. Wa alaikum salam. Ah, na ji daɗin wannan dialogue da wannan dan wannan. Gaskiya ɗaya ne fa. Gaskiya ɗaya ne. In mutum ka saya kai, in ka saya kai, ka yi sauƙi kenan. Amma duk abin da ake yin kame-kame da yada wannan magana duka, jama'a, kai da ka zo kana cewa kamar an yi haka na yi haka nan, ina audio yake, na video yake? Baka da ƙwaƙwalwa ka yi wannan tambaya? Wasu na nan suna da kwakwalwan amma hankalinsu bai ta wurin nan ba. To mun jawo hankalinku ya zo kan wannan tambayan nan, ina yake? Hello, kun gan duniya. Sai sa na ce ni Fuad Umar baka dokan wani daɗin baki da wani larabci ya hana ni yin wanga tambayoyin nan. A mun yi kuma na ce maka mun yi bincike mu sosai. Wannan abin ga siyasa ne kawai, ba wani batun zagin manzo Allah ka yi ba. Wani wato gaddama ne na akidan da yake ya daɗe yana nan, shi ne ake yi, aka zo aka doko sunan manzo Allah aka saka cikin shi. Ga shi yanzu ga an kasa, an kasa ka za prove wannan abin nan. Mu doki bonus call nan, one or two bonus call, 30 seconds each. Salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Homeboy daga Belgium.
Ta, brother, na gajiya, barka da warhaka.
A barka da to ke baka dariya, brother Fuad? Ya ke baka dariya?
Abin da ya bar dariya ne ba, kana ci. Abin da ya bar dariya ba. Wato ranar da na jijjiga kan na, wallahi ni kuma sai na gan kamar no, ya kamata dan wana ko da wani lemu ne kai mishi ka dai ya sha ya hankali sai kwanta. Amma dai ina hope dai kamar ka recover fine, jikin dai yayi sauƙi.
Abin ba mun jijjiga juna ba ne.
Kada kai kai kun jijjiga, kun ji wa mun jijjiga juna. A a a, ba ka kai ba.
Ga shi
Ba ka kai ba, ya kuri.
Ka ce ka jijjiga ni, alhali mun jijjiga juna.
A ba juna muka jijjiga ba. Kila yau ka samu wani point. Now dan wa, muna jinka.
To, na ga kamar kana program game da bawa Allah ga. Malamin ga. Amma shi interview da ka kai miki na baka same shi ba, baka same shi ba.
To, explain na me ya faru. Me ka fahimta cikin wannan tattaunawar mu na, me ka fahimci? Na'am.
A wani abu ba ku tattauna komai domin ka tambaye shi, ka fara tambaya ne.
Na ce mishi.
Sai ya gwada cewa kamar wanga magana kaga ba tambaya ba ne. Sai ya ka tankaye.
A'a, na ce na ga mishi abin da nake so ya yi, ya fi da mutane shakku, ko ban faɗi mishi ba?
Ka faɗi mishi.
To ya yi ko ya kasa?
A shi ya gwada cewa kamar ba tambaya kake yi ba,
Amma kana da imani.
Sai ga kamar ba tambaya ka zo yi ba.
Ta brother Home, brother Home, kana ji?
Ya dago da kyau.
Na ji na Kai, ai duba, duba.
Ya dago da kai. Sunan ka nan baka ba da full name ka ba.
Ji.
Sai kuma tambaye ka ke wa tukuna ka ba da full name ka, sai ya dago da kai.
To ina kawo ka.
Ya dago da ke.
Da na tambaye shi, na ce mishi kaman ina so ka yi rantsuwa kaman Sheikh Abdul Jabbar wanda kuke yada magana cewa ya zage manzo Allah, ka rantse da Allah kaman ka yadda kaman ya zo ya kafa karatu domin ya zage manzo Allah, kuma ya yi domin bai so manzo Allah. In ba haka nan ba ne, Allah ya hada ka da asarin mota. Na mishi wannan, na ce yayi wannan rantsuwan, she ya kasa bai yi ba. Kana son gwada min kaman Hausan nan ne bai fahimta ba ne, ko dai me? Ko ya fahimce? Ya fahimce ya.
Bro Fuad, magana da kace ga repetition kace, na ji duka.
Sai na thank you. Ya fahimce.
Abin da nake son ka understand ba. Kan da ka kawo maganan Ka kawo formula za ka yi tambaya.
Na kama shi. Na kama shi.
Ke smart, sai ga kamar magana kana ba tambaya ba.
Amma abin da na aje ba, brother home,
Ya play maka smart.
A na gama da shi, na gama da shi. Shi
magana kana ba tambaya ba ne.
To ni da na mishi wannan Na
kana kara fa. ba guran kana kara.
Oh, ni ko mu ko muna jin ka da kyau, ba wani matsala ta nan fa.
Aha, to ina jin ka, ka gani shi.
Na ce Na ce ba.
Ka san akwai karatu, ka understand, ilimi na so shi ya play smart.
A shi abin da na ce yayi nan, wallahi ya fi ƙarfin shi ne, sai sa ya gudu. In ba ka da yayi. Ya fi ƙarfin shi. In ba ka ya fi ƙarfin shi. Wannan asarin motar na rantsuwan nan ya kasa yi domin ya gan kaman asirin shi ya tonu wuri ne, sai sa ya gudu.
Wani abu ya fi ƙarfin rantsuwan nan.
Rantsuwan ya fi ƙarfin shi, ya bai yayi wannan rantsuwan nan, ya gan kaman ya asali ne, asarin mota fa. Kai kana wanga malamin ga da ke so nama da shiga mota sabon shi ya je yi wannan rantsuwan ga asarin mota ya zo ya gama da shi, a bai yayi. Inda ya yi ne da ya yi.
Bro Fuad, ka gani ba, abin da nake so faɗi maka abu guda ne ba. Sometimes bai kamata ka kana sa baki ka cikin wasu al'amura ban da baka sani ba.
Wanga to menene ban sani ba game da wannan sha'anin ga? Gaya mini menene ban sani ba, sai ka gwada mini abin da ke nan gaskiyar magana. Eh, kai ka ce ni ban fahimta sha'ani ba, gaya mini.
Domin addinin musulunci an gwada wala taqf ma laysa laka bi ilmi, haka alqur'ani ya faɗi, wai kar ka faɗa abin da baka da ilimi.
To wangan ga na ji, na ji.
Al'amarin alqur'ani da hadisai ga sai malamai.
Eh, dan wa a batu an ce wai a no, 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 an ce a an ce wai wani ya zage manzo Allah, ina yake? A kawo mana audio da video nan fakat.
Eh.
An ce ya ce aka audio da video da yake wai wannan zagin nan, shi ma kana da shi? Kana da shi ko baka da shi?
Wani abu ce nan?
Audio da video inda Sheikh Abdul Jabbar ya ce manzo Allah ya je yi wannan abin da shi suke faɗi wannan, kana da shi?
A to.
A'a, tambaya yan kuɗi, kana da shi? Kai kana da shi wanda shi Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan abin, kana da shi?
Kamar yaya? Kamar yaya?
Kana da shi tare da kai yanzu nan? Ka taba ji? In ka ji na da ka ba mu wannan kafi yanzu nan mu buga, domin ba bai exist.
A wannan maganar da kake faɗin, actual wannan magana ni ban taba ji, amma an
Thank you. Jama'a, kun ji ko? Kun ji shi kuma? Jama'a, kun ji wanga, kun ga wannan bawan Allah ga kuma daga Belgium. Shi kuma da ya yarda da wanga sharin da aka kullun nau. Ashe tuntuni ga duka bai taba ma ji da kunni ci ba jama'a. Subhanallah, subhanallah. La ilaha illallah. Kai, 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 kai. No, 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 no. Ni Brother Hope, Brother Hope, kana ji, ina kawo ka. Allah ni ba. Kullum ga da kai a kai magana, kai magana kullum ka samani na ne kaman ka samu kafi ka ji ne, ban saka ba ka taba ji ba. No, muna ji ka, go ahead, muna ji ka.
Okay. Abin da ke akwai ni ba. Abin da ke akwai ne kaman kan da kai kake faɗi wangan magana ga malamai sun dago suka gwada cewa kaman kan da yake fassara hadisan nan, akwai question mark bisa kan hadisan nan. To yana so ya gwada kaman A to adam malamai duka kowa bai understand hadisan nan ba, shi kawai ya understand hadisan nan kamar akwai wasu al'amura cikin abin gan nan. To ka gani abin da ke akwai ne an doke shi an kai aka ce ya explain.
To yanzu kana so ka min kaman wani kaman
yana gwada cewa kaman lokacin da aka bashi zai faffasa hadisan nan bai yawa ba. Ka gani wajen nan bambanci na
danwa wannan magana
a bashi lokaci da yawa.
Ina wurin da a'a, ina ɓangaren da ya zage manzo Allah na video nan, ina audio yake? Ka san akwai wani bawan Allah ina kawo ka daga Nigeria gaba dai, Nigeria gaba dai, in kana neman cikin manyan manyan maluman hadisai, ka san wani bawan Allah da ya kan shi a Sheikh Dr. wato no, a Sheikh Professor Ibrahim Makari. Ka san wannan suna?
Na san shi, na san shi.
Shi ya ji abin da ake cikin gaduka, ya ji ya sani. Wayan ga su da su gadon kai da muka faɗi wanga da sunan su Rabiu Rijiyar Market, wangan ga senior ne gaban su cikin shani hadisai. Ya yi magana ya ce wa me wai Sheikh Abdul Jabbar kare manzan Allah yake yi, bai zage manzan Allah ba, amma dai anyan da ya bin nan wurin suka disagree. Shi ga min ka sau ka ga min kaman shi kuma ga bai sa abin da yake faɗuwa ba. Su Rabiu ga suka fi kowa sani abin da ya kamata a doki nasu a yadda na kowa abadan wa.
Eto inda shi ya faɗi kamar yana kare muzala na, amma anyan da ya bi wannan bai da kyau, bi ma'ana ya mistake kenan.
A'a, bai ce an ya kana ji, a'a, kana ji, kowa na da styling, kowa na da styling wazin shi, amma na zagi yake, a'a, na zagi yake, a'a, ina zagi A'a, ina zagi yake, bai yi zagin ba.
ya zarge ni.
Danwa kai, a'a, to na ji kai da kake cewa yayi zagin nan, ba mu inda ya zagin nan zuga mu buga kan Kibla FM.
Na ce ya zarge, ya zarge, ba ce zagi ba, na ce ya zarge.
A to yanzu a'a, ni ban so batun zarge, ban so batun zarge, batun zagi ne.
Bakari ya gwada cewa kamar yana defend Mozala da, amma da way kada ya doko magana na ce na ce kamar Bakari ya ce yana defend Mozala, amma ya zarge.
A'a, to me yasa ku to na ji, to na ji, me to na ji, to na ji, brother home, me yasa shi Dr. Makari ya faɗi kamar yana kare manzo Allah ne, shi ku kuka zo ku lawyer magana kuka ce yana zagi manzo Allah? Ina inda ya zage shi nan?
Suwa su suwa din su suwa?
A'a, ni ba fada sunan ka ba, ni ba kira sunan ka na ce ka
eh. A'a, Karka ce malamai dai, sai ka ce malamai su suka gani abin da su suka ga kamar sai ka Abdul Jabbar wajen da yake dibo wannan ya dibo daji.
na'am. To yanzu yanzu brother home, brother home, brother home, brother home.
Ya dibo bai kama da magana manzo Ya fi a sa ladabi.
Naji, brother home, brother home, in kana zancen ladabi ne, ladabi ne. Sheikh Abdul Jabbar ya ce manzan Allah ya fi kowane halitta kyau, komi da komi. Akwai mutum ladabin da zai yi kuma da ya ce manzan Allah ya fi kowa, komi shi ya fi kowa. Akwai abin da ya fi bayan wannan.
Ka gani ba al'amarin nan ba.
Ya salam.
Ko hadisi ne iya yi karo da Alkur'ani, ya fi a ajiye hadisi nan da ya ko hadisi ya zo yana.
A'a, yanzu ni dai na ji, amma ba mu na ji, amma ku ba mu inda yayi. To yanzu ba kai yanzu gaba danwa dan kare maka tambaya kuma one more time.
Ya doko wasu hadisai da yo zo yana fassara.
ji danwa A kun ce ya zage manzo Allah ne? A'a, ku kun ce kai danwa, ku kun ce ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ba mu audio ko video inda yayi wannan zagin nan, shi da kawai ku ba mu.
Yanzu haka kai kuma brother Fuad, an rarraba audio da videos aka cut wani abu, wasu maganganu. Yanzu kai ni za ka zo ka tambaye ni wai a aje ta €10,000, $10,000, wani Allah, brother Fuad.
No. Eh, a'a.
Advertise kana da wo.
No, brother, ni na so a bamu ne shi domin kaga yanzu ga an kasa kawo na wurin nan. Abinda shine main point now, cewa ya zage manzon Allah, she ba inda za ya prove wannan abin nan. Amma kowane malami ya fito yana magana duka.
Tun da kake jin wani malami na magana, ka taba ji ya buga?
Ba ce mutum ya zo ya ce duruwa ko mankani zagi ba.
Ah, ashe kun san ba yi ba kenan. Ashe kun san ba yi ba.
Ko duruwa ka zagi ba.
Dan wa, ka gan Sheikh Abdul Jabbar, zan baka shawara o. Sheikh Abdul Jabbar yana nan da rai, kana ji? Sheikh Abdul Jabbar, dan wa, brother home, yana nan da rai. Ka nemi gafaran shi. Na ce Sheikh Abdul Jabbar yana nan da ran shi yanzu nan. Ka nemi gafara akan wannan sharrin ga kafin wata rana ba shi nan. Domin kaga wannan abin da ake yin siyasa ne, siyasa ne ake yi.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Waye nemi gafara Abdul Jabbar? Waye nemi gafara?
Ku wa'anda kuka yarda da wannan abin da yake ba tabbatar muku ba, kuke taimaka masu yada wannan sharrin nan.
Malamai su suka ga abin nan, ba ni ba, ni ba malami ba ne kai. Kar ka daura ni magana.
To.
Malamai su suka gani abin da yake faɗi.
To kai menene ɓangaren ka?
Malamai suka ga, eh?
Menene ɓangaren ka?
Kace menene ɓangare na?
Eh, cikin wannan maganan nan, kai ka yarda ya zage manzo Allah ko ba ka yarda ba kama?
Bangare na ni gaskiya, wajen gaskiya ce wajen
Shi ne ka yarda ya zage manzo Allah ko ba ka yarda haka ba?
Ba ni na faɗi ba, waɗanda suka faɗi.
Sai na ce a kai nike tambayan ɓangaren ka cikin wannan shani, ɓangaren ka na ɓangaren ka, kai ɓangaren ka cikin wannan magana.
Ni kuma na yi su hankali na, ina cikin yi su hankali na gane na.
Sai ba kana cikin bincike ke na yanzu ko?
Kar ka tambaye ni kamar Bangare na ne musulunci.
Kana cikin bincike. Na'am, yanzu kana cikin bincike ke na shanin ko?
Eh, oh, ina cikin bincike hadisan nan ma.
To Allah ba ni da kai duka sa ya sa kowane lokaci mu ta fari ma junan mu gaskiya. Ka san wannan shanin ga duka abin da ke cikin ga ka, kana Belgium, ina United States, muna faɗin gaskiya ne don musulunci ne, ba don wani abu ba ne. Na'am.
Bro Ford, kana aka cire ka sata ce ka shiga maita. Yana kamar na ga Ko batun happy Christmas wani da ilimi.
La ilaha illallah. A'a, yanzu ka shiga wani gona kenan wurin nan kuma me na faɗi?
Wasu sun ce kamar kana ce happy Christmas wani abu da wani abu ka gaida dawa baka da.
Eh, danwa, to yanzu ina kawo ka. Danwa ya shiga wani ɓangare kuma ya shiga wani ɓangare. Wai na ce kaman musulmai su ta yawo suna cewa happy Christmas. Danwa, ina ta maka kan Kibla FM, ba ni audio inda ni Fuad Umar na ce musulmi ka ta yawo kana ce ma mutane happy Christmas. Ba mu wurin nan.
Ke da ka kenan ko da tam ce ka jiya jiya ko ta gari jamani na ji kana ce kamar wai wasu na ce bai kamata ce kamar happy Christmas ba.
A'a, ni ka ce ni na ce, ka ce ni na ce musulmai su ta yawo. A ka ce ni na ce kaman mutane musulmai su ta yawo suna cewa happy Christmas. Sai na ce wannan kaliman nan inda ni Fuad Umar na ce musulmi ka ta yawo ka gan kana happy Christmas, happy Christmas. Ba ni audio nan.
Ka kai ce ba amma
Ba aka ka ce ba haka na faɗi ba, amma da sun ka ce na faɗi.
Bai kamata a ce kaman
Ka gan da sun ka ce na faɗi.
Kar a gaida su ba ko wani abu ko
A gaida su ba laifi ciki.
Cikin al'amari.
Gaida su a na ce gaida su, gaida su, eh, gaida su ba laifi ciki.
Mutum malamai ne.
Eh, ina kawo ka, a ina kawo ka, ina kawo ka. Gaida su, gaida su ba laifi ba ne. In ka ce laifi ne, gwada muna inda manzo Allah ya ce laifi ne, she mu daina.
So ka ce ma happy Christmas ba laifi ba ne ko?
A kai ka ce laifi ne, sai na ce ka muna inda manzo Allah ya ce laifi ne.
Waɗanda suka ce kamar Allah biyu, wasu Allah biyu.
A ka ji wannan shiri, ka ji amma
Abin ga sai kai ka ji daɗi alkozo kana ba su.
Amma danwa, kaji shirin mu, bari mu yi adalci, bari mu yi adalci nan. Kaji wannan shirin nan da muka yi jiya batun Christmas, kaji inda na ce kaman akwai inda ya kamata mu musulmi mu saya, shine ɓangaren ai nuna aihuwan Annabi Isan. Muna nan tare, mu duka muna son shi, amma mu mun yarda annabi ne. Inda suka kai suka ce Allah ne ko dan Allah ne, wurin muka rabu. Kaji na faɗi haka ko ban faɗi ba?
Ka faɗi haka.
To ka gani na adalci.
Dan wa, ka gani na ya adalci, ka kuma ka mini adalci tunda na faɗi haka nan, ka ga na ya adalci. Ban ce a getare a shiga wani wurin da yake ya ji ci karo da addinin Musulunci ko sabon Allah ba.
Eh, baka ce a getare ko a abin gaba, abin da nake faɗi na ce ba abin da baka da ilimi shi kar ka.
A'a, wato kana ji, kai ka san kamar yanzu ga ka san kamar matanka in tun Christian ne, kaya ka aure ta, ko baka san wannan ba?
Ban ji ba.
Ka san addini ya ba da dama kaya ka aure Christian, ko bai ba da dama ba?
Yau za ka kana magana ko kana faɗi mini?
A'a, addini ya ba da dama kaya ka aure Christian, ya ba da dama. Ka san da haka ko baka sani ba?
Na ce ba kana faɗi mini ko kana magana ne?
Ina faɗi maka ne, in ka gane kuma ka ce eh, haka nan ne, in ba haka ba ne sai ka ce baka taba ji ba.
Na ce to, na ce kaman ba tare da ni almajiri ne ba, ba na ji ma ba ne, na karanta ma ne.
To in dai haka nan, very good, bi ma na ka sani kai ne malami. To yanzu ina kawo ka.
Ko kana tambaya na ne alhali ba ni na ji ba ne, karance ma ni na karanta.
To kai To kai ka karanta, very good. To very good, ka karanta, ka san da haka nau jama'a. In ka aure mutum matanka Christian, in tana cin Christmas, in wannan ranar ya kai kuna gidan aurenku, za ka yi fada da ita ne? Wani mood za ka shiga cikin wannan ranar nan?
Karka ce matana, matan shi.
Eh, musulmin da yake ya aure Christian, musulmin da yake ya aure Christian, sai ranar Christmas ya kai, eh, kaka ina zuwa ina ka musulmi, tun da kai ka yadda kamar addini ya ba da dama kamar musulmi ya aure Christian, sai na ce in musulmi ya aure Christian wanda ke Christian ne, sai ranar wato Christmas ne ya kai cikin gidan auren su nan, zai yi fada da ita ne ko zai ta gimta fuska yana tafiya yana fushi da ita ne? Wani irin mood zaka shiga ciki? Zaka yi mata batanci ne ko ya zaka yi wannan ranar?
Abinda zai yi ne, abinda zai yi ne, zai yi zaman shi ne, ko kuwa ya fita, ya fita, ya bar ta.
To, Na addini mu ce, na addini mu ce ka haka nan.
Zai nuna masa wani domin lokacin da ke zaman nan yana fama ya jawo ta ne ya kawo.
Dan wa, ina addini mu ya ce ranar Christmas ya ka fita ka wuce? Ina ka ji wannan?
Lokacin na bi ya zama ki dole.
Ina addini mu, ina manzon Allah? Kawo hadisi, kace kai malami ne. Kawo hadisi, kawo hadisi inda aka ce wannan ranan nan in Christmas ya kai matanka Christian ne, ka fita gida ka barta. Kawo hadisi inda aka ce ka haka nan. Kawo hadisi, kawo hadisi inda aka ce ka yi wannan. A'a, kai kake gwada kai jama'a, jama'a ku ji, ku ji, kun gani dan wanga washi almajiri ne fa. She ya ce ya yadda kamar addinin Musulunci ya baka dama ka aure Christian, amma shi guda guda yana cewa kamar ni na ce a yi ma Christians fatan alheri wannan ranar da suke Christmas nan. Ya ce bai dace ba. Sai na ce ka manta addini ma ya ce aure ma za ka aure ta. Ya ce wai hakan nan ne. Sai nake tamban shi, in musulmi ya aure Christian, in suna zama gida ɗaya, ranar Christmas ya kai, ya za ka yi? Za ka zauna gidan da huci ne, ka gimta fuska kana tafiya left and right, ko dai kai mata maganan zafi-zafi? Wani zama za ka yi wannan ranar nan? Shi ya ce abin da ya kamata ka yi ne ka fita waje ka wuce, ka tafi ka bar ta kade gidan nan. Ina neman hadisi inda ya gwada kamar haka ya kamata ka yi.
Ba ni ansa eh.
Ba mu hadisin nan. Kun ga ya kasa.
Allah, brother.
Kun gani, la ilaha illallah.
Bari zagaye maganganu.
Kibla FM kenan.
Wasu maganganun nan sai ka je ka cire cikin aljifunka. Ko zo kana da
Kibla FM kenan dan wa. Ka gani. Ah, wannan yanzu ga kada yanzu ga na roke ka duba, na gama ka da girman Allah azza wa jal. Matsayinka na malami almajiri, ba mu wannan hadisin ga da ya nuna kaman yadda ka ce namiji namiji na yayi da matan shi na haka aka ce ka yi. Ba mu hadisi, magana manzo Allah ke da ba mu.
Ni ba da sana bin kace don baka ji ni ba.
La ilaha illallah.
And celebrate da ita.
Ya duwa ya jiyo ce zan maka waƙa ya zo gagaya Ya zo gaya, ya zo Kibla FM gaya.
Wanka da serious wallahi, wanka da wallahi.
No! Ka gani?
Ka ba da ansa ba.
No.
Yanzu kana ce Me ce ba in zauna In celebrate dai ta alali ni musulmi ne.
Ka kasa. Ba hadisi. A'a.
In zauna gida in celebrate da ta.
To in ta dafa maka abincin Christmas nan ka ci ko baka ka ci?
Na tambayan ka kana shi ne da bana aka
Ni ka ce ni na kuskure o. Kai ka ce ni na kuskure. Sai nake kamun ka ka kawo hujjan nan sai ka kasa. Danwa kana ji da yake ka zama danwa ba ban so ina jijjiga ka kan gawo. Gaskiya yana mini wuya. Amma kana masawa ne. Ban so na yi haka na ban so gaskiya. Da ban so wannan abin nan.
Ni ba na tambaye ko zuga baka ba da ansa ba. Kuma ansa a da musulmi.
Jiyo. Duba ga duba wata ta rubuto, wata ta rubuto Fauziya.
So, in zauna ni da ita mu In kamo ka.
Fauziya ta rubuto daga Toronto.
Na saka maka tarko, kamo ka ne.
Fauziya, Fauziya. Fauziya daga Toronto, Canada.
Ka faɗi cikin wannan tarko.
Ajiyo. Ga wata Ga wata Ga wata wani sako daga Canada.
Na saka tarko zan kamo ka. Na tambaye ka bani ansa.
Fauziya, Sister Fauziya ta ce wai Brother Fuad ka jijjiga shi ba shi ruwan sha. Ka ji? Wai na jijjiga ka in ba ka ruwan ka sha. Ka ji?
Ba ka jijjiga
Eh, ina nan kai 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 kai. Dawa. Ah, ba ni na fari ba. Sister Fauziya ta fari daga Canada.
Tambaye ka kuma
Duba gashi nan shi.
Baka kai ka ba da ansa ba.
Gashi nan wani ya rubuta yanzu nan. Ga wani nan. Wai sunan shi Sabiru. Wai ka zo gaya.
Celebrate da ita.
Duba.
As matsayi na
Bari zan yi wani tambaya. Ina so na yi wannan tambaya ba. Ka je ka duba waɗanda suke saurara ta ɓangaren social media. Ka duba abin da suke rubutawa. Yan waye masu sauraro Kibla FM a wannan lokacin ga. Dan wanga Brother Home da ya kira daga Belgium ya zo gaya ne ko bai zo gaya ba? Ku rubuta wannan ya kare in ya sauka yanzu nan shi da kai je karanta ya zo gaya ko bai zo gaya ba. Ku rubuta ya shigo Kibla FM gaya ko bai. La ilaha illallah. Dan wa kaka je ka karanta o, kaka je ka karanta abin da suke rubuta wannan ba kyau. Na'am.
Yanzu malamin ga da ka kawo ga ka je gaya wajen nan baka komai wajen.
A'a, Yanzu ba jiyo.
Ka je
Yanzu ba a aika Masu sauraro jiyo.
malamin ga. Ya kore ka.
Jiyo, masu sauraro ba suna ji. Ku rubuta ya zo gaya ne ko bai zo gaya ba wannan kiran ga. Ku rubuta in dai baka zo gaya ba ne, a suna alkalai sun rubuta. Ya zan ka kare ba sai ka je ka ji ka zo gaya ko baka zo gaya ba. Shi ne maganan nan. Brother Home daga Belgium, thank you, mun gode maka. Dan waya samani ya shiri ne zo Kibla FM. Batun da na jijjiga shi ta wannan ɓangare ya kasa, ya ce kaman bai da inda aka yi Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzan Allah, bai taba ya shi yana yanzu ma yana gudu ya ce da shi yake yin sharri na wai har yanzu yana cikin bincike. Amma shi kuma yana gwada kaman mu yarda da maganan da wanda suke wannan sharri. Da na masa mishi shi ya ce a shi dai bai yarda yana cikin binciken shi. Ashe kullun nan dukan nan bai taba ma ji da kunnin shi ba, bai taba gani ya kallo da idanun shi ba. To haka mutane 90% cikin wannan shani ba su taba ji ba, ba su taba gani ba, suna ji masu kulle shari na yadawa. Gaskiyar magana kenan. Gashi nan duba yadda ake rubuta wanga, wai ka zo gaya fau, wai ka zo gaya. Mu ɗauki one last bonus call. Bonus call yanzu nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Ah, Malam Fuad, barka da wuni.
Barka ka dai danwa.
Hello?
Na'am.
Ya jama'a, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Barka da aiki, Malam Fuad. Hello?
Muna ji, muna ji, yi magana danwa.
Malam.
Na'am, yi magana, yankuri lokaci ya kai.
Ibrahim yana kiranka daga Kaduna.
Ta Brother Ibrahim daga Kaduna, yi magana.
Yawa daga watan na rasa ina zan taɓa, ɓangaren Rijiyar Lemu zan je ko kuma wajen ɗan uwa da ya kira yanzu nan?
Eh, a kowane ɓangare ka shiga, da yake na buga shi ta ɓangarorin biyun duka.
To abin da Allah ya halatta zaka iya auren, al-yawma uhilla lakum allazina utul kitab.
Oh, muryan ka bai fitowa da kyau. Dan wa, muryan ka bai fitowa da kyau. Eh, muryan ka bai fitowa da kyau. Ba mu sa abin da ya sa ba. Too bad. Eh, ya kamata da muryan mun ji. Ai, wai na jijjiga wannan dan wannan.
Shi da kanshi ai ya mutum, ka gani, in ka ga mutum ka jijjiga shi ɓangare ya gudu ya shiga wani daban, to alama ne kaman ya shigo gonan Fuad Umar bai sa takalmi ba. Dan wa brother Home daga Belgium ya shigo gonan Fuad Umar bai sa takalmi ba. Gashi nan al'umman duniya, wa ka zo gaya, ina faɗuwa kuma kullum kana ji Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Sai in ce in ka zo gaya ka ji ciwo, kaya ya sauke ka cin gonan Fuad Umar. Gashi nan dan wannan ka gani, shi yasa kullum ne ya kamata ka ji. Amma gashi ka zo kuma, oh no, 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 gaskiya ɗaya ne. Kun gani yanzu duniya kuna ji, waɗanda suke taimaka ake yada wannan sharri suna fadiwa gaskiya kamar su kuma ba su taba ji wannan magana bakin Sheikh Abdul Jabbar ba, ba su taba gan video yana yi wannan abin ba. Nasu ne su ji wani ya zauna, inna alhamdulillah na amadu wa kaza, ce ya ce kaza, ce kaza. Kun ga yadda ake beat mutane, kun ga yadda ake wasa da hankulan mutane. Amma al'umma na faɗi mu gaskiya ba su ba ji ba. Amma yi ƙoƙari an ja su aka saka su cikin wannan abin nan, wasu yadda kawai kasu bukace a zo a gwada inda aka yi wannan abin nan. Wayon kura, wayon kura kawai. Aka kawai mutum ka tashi wai ka yarda da wani abu, amma kar ka yi tambaya inda abin aka yi yayi wannan abin nan, kada ka yarda kawai. Wayon kura ba yin wannan. Kafin wani tambaya ma zo, ku gwada ina video yake, na audio yake. Tun da aka yi duniya, Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai taba buɗe karatu ya kafa karatu ya zauna domin zai zagi manzan Allah ba, bai taba ba. Inda akwai shi da muke cewa kawo a kawun ga da ba ka gana yawa ba, da ba gani ba, ba shi nan. In kaga ya kafa karatu duka zai buɗe da yabon manzan Allah, ya kulle kuma da yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To she ka zamo babban masoyin manzan Allah kake kai wannan abin nan. She ka zamo babban masoyin manzan Allah zaka kai wannan abin nan. Amma da yake Allah ya blind wasu, sun yi so desperate, sai suka zo suka kawo wani wasanni, za a zo a zuba toka ciki idanun mutane, wai ya zage manzo Allah. Amma kun ga yanzu an kasa kawo hujjar nan. Bonus call, kana da 1 minute. Salam, ya suna, daga nake kira?
Ana kiran ka da Kaduna, Ibrahim ne da.
To Malam Ibrahim, kai ne kira ta ƙarshe, yi magana. Oh no, kun gan ko? Eh, dan wannan networking shi bai da kyau. Eh, bai da kyau. Shi yasa ina ce mun kulle phone lines ɗin nan. Eh, mun kulle phone lines ɗin nan. Next time ya samu sa'a. Eh, dan wa daga Belgium kuma da na jijjiga shi, eh, samu ruwan sanyi ya sha, ya so next time ya kira ya shiri da kyau. Ya shiri da kyau. Gashi kai, ban son wannan abin nan. Mutum ka zo kuma ina jijjiga ka, duniya kowa na gani haka nan. Ya kamata inda baka da point ke dai ka san da kawai ka ce baka da point wurin nan. Amma in bi ka nan in jijjiga ka, sai ka zo ka shiga wai na ce kaman wanda suke celebrate Christmas kai musu fatan alkhairi. Farko wani ce kaman musulmi ka ta yawo kana ka ta cewa Merry Christmas, Merry Christmas, ka ta yawo kana a'a. Na ce gwada min inda na yi wannan kalmar nan. Ban ina da dalili da hujjan da zan baka akan maganar da na yi, amma farko gwada mini inda ni na aje maganan nan da iri wannan kalman da kaka yin nan. Ku ji yanda ya faɗi shi nan, she ya ja baya ya ce kamar bai da wannan ɓangare, amma ga abin da na faɗi. Wai ga ce sake wurin nan. To da muka shiga wurin kuma yana gwada min kaman bai kamata kai musu fata alkhairi ba. Na ce a ba laifi musu fata alkhairi. Sai ce a kai musulmi ne, kaza kaza kaza, su sun ce Allah biyu uku ne, su sun ce kaza. Sai na tambaye shi, ka ji shirin nan da kyau? Wai ya ji shirinmu na jiya. Ka ji ɓangaren da na ce kamar murna aihuwan Annabi Isa alayhi salam, mu duka muna son shi. Bai kamata ga musulmi wai ka kana Kai ina maka zafi kamar ana murnan aihuwa Annabi Isa ba. Aka na faɗi, bai kamata ka bai da kyau. Mu muna son shi, shi yasa murna haihuwan shi ba mu da matsala wannan ɓangare. Inda muka samu saɓani shine sun ce dan Allah ne, mu muka ce a ba dan Allah ba ne, Allah bai da wani diya. Wannan wurin da muna da wannan bambanci, wurin nan na ce ba mu tare. Amma nuna murna aihuwa Annabi Isa alayhi salam, ina ya zama haramun ko wani abin da ya kamata? Sai ce wai a kaka musu fata alheri, su Christians ne, mu musulmai ne. Sai na tuna mishi, ka manta addinin mu ya ba da dama musulmi kaya ka aure Christian? Sai ce washi almajiri ne, ya san da wannan. Sai ina ta man shi, in kana tare da matanka wanda musulunci baka dama ka aure ta Christian, kuna gida ɗaya, sai ranar Christmas ya kai, ya za ka yi? Za ka yi fuskanka kamar wani Mike Tyson, kana tafiya up and down, kana firgitar da ta, ko za ka ta murta mummunayen kalmomi ne cikin gidan, ko me za ka yi mata batanci, me za ka yi? Shi ya ce wa abin da ya kamata ka yi ne ka fita gidan, ka bar mata gida ka wuce. Kaga ce na ce ba mu hadisin da ya ce Allah ce ka yi haka nan. Ce kasa bai da hadisi, amma wai haka ya kamata ka yi. Shi yasa ka zauna gidan nan wai kaman kai da ta kuna yin Christmas nan tare. Kaman ku a'a dan wanga ya zo gaya, ya zo gaya, ya zo gaya. Eh, wannan gaskiya ɗaya ne. Dan wannan ya zo gaya, na jijjiga shi nan, she koma nan, in kama shi nan, in mishi ka, she koma nan, in kama shi nan, in gama da shi, ya bi bayan. Ya tafi left and right, amma duniya dai kowa ya ga inda yake, na gama da shi kuma cikin sauƙi. Amma next time maybe ya zo da wasu key point, amma wani cikin bincike, wai yana cikin bincike har yanzu nan bai kare bincike ba. To Allah ya fahimtar da mu dukanmu. Suna na Fuad Umar, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka ya kiran mu. Duk lokacin da muke shirin, kana da wani magana, ka je ka log on ka ɗauko wannan kira, ka shigo da kiranka. Salam.